Su waɗanda suke sa a yi wannan abu, wato suna dogara ne akan hankali da tunani da mutunci na mutanen da ke siyasa. Tunda ba su da wani ƙarfi na hukuma wanda za su hukunta wanda ya ɓalle ya ƙi yin abin da aka sa hannu a kai. To wannan yana cikin raunin da ke tattare da wannan abu. Amma wanda duka bai hana ba jama'a waɗanda su ne za su yi hukunci in suka ga wanda ya kauce, to ya kamata su, ko babu wani ƙarfi na gwamnati, su su nasu hukuncin na ƙaurace ma irin waɗannan mutanen. Ma'ana, ai kamar yanzu dai ita wannan gwamnatin da ita ma za a sa hannu da ita. Kuna ganin irin yadda take ma a jam'iyyu na adawa, irin karan tsayen da take da shishigin da take masa da abubuwan da take yi. To ai kaga irin wannan ya kamata su da ke da wannan ƙudurin na za a su jawo hankalin irin wannan kuma tun kafin a kawo wannan wurin. Kuma ya kamata a ce da ko wata ukuba da za a yi ma irin mutane masu irin waɗannan abubuwa. In ba haka wannan abun ci gaba zai ta yi. Amma duk da haka jama'ar ƙasa ya kamata su duba da kyau su ga shin bayan an sa wannan hannun waye ya keta haddin wannan sa hannun da za a yi na yarjejeniyar yin zaɓe a cikin lumana da kuma kiyaye ƙa'idoji da kada a tsoratar da wani ko a ji ma wani ciwo ko a yi ma wani wani abu wanda doka ta hana. To irin wannan jama'a za su iya sa ido duk wanda ya su da kansu su hukunta shi hukunci na jama'a. Menene hukunci na jama'a? Su ƙaurace masa, su hana shi samun damar dawowa don ci gaba da shugabanci ko shigowa don ci gaba da shugabanci, yanda za a ƙara samun sauƙi a cikin al'amuran siyasar ƙasar nan.
Amma ba mu ga wannan na faruwa ba ga su magoya baya, sai su sa ido su ma bari ya amfani da su. Rashin gogewar siyasar ta ce har yanzu ba ta nuna ba, ko dai kawai halayya ce ta?
A'a, to ka san tun farko ne aka baro aikin. Waɗanda suke shigowa cikin siyasa mafi yawansu ba ilimi ke gare su ba, ba hankali ya ishe su ba, mafi yawansu zaune gari banza ne su shugabanni da ake cewa shugabannin siyasa ɗin. Kuma kana harka da 'yan ƙwaya, kana harka da mujirmai wanda suka daɗe suna jarima, su ne suka shigo suka ɗauke siyasar. Shi yasa ƙasar ta lalace, shi yasa abubuwa suka fita ɓarɓare, shi yasa zai yi wuya a yi gyara idan masu son gyaran kuma masu iya gyaran ba su shiga cikin jam'iyyar ba ko cikin siyasa. Kuma mu da muke ƙoƙarin nan ba mun ce mun fi kowa ba, amma wannan tunanin shi ya kawo mu cikin siyasa. Inda a ce an sa masu hankali suna gudanarwa, muna can muna koyarwa a cikin azuzuwan mu, tunda mu almajirai ne masu koyarwa, ɗaliban ilimi ne. To amma tilas mu bar wancan mu dawo, in wannan siyasar bata gyaru ba, to karatun ma ba zai zauna ba.
Bisa matsayin ku na shekarun siyasa, ana ƙoƙari jam'iyyun adawa su fitar da ɗan takara ta ka hango yiwuwar haka ko a tafiyar da ake?
To, abu ne da kamar wuya gurguwa da auren nesa. Ba a cewa ba zai yi tun da ba a jaraba ba, ko kuma in ce ana cikin jarabawa. Amma zai yi wuya saboda mafi yawan masu shiga siyasa wanda ake fama da su sun shiga ne don maslaha kansu ba da maslaha al'umma ba. Wanda maslaha al'umma ke gaban shi baya ƙaddamar da kansa ya ce sai shi kansa sai ya yi. Kamar iri na misalin ran da duk aka ce ga wani an same shi, a gurguje za mu sauke wannan abun mu tafi mu koma gefe guda mu taimaka ma wanda duk Allah ya sa aka zaɓa. Amma mafi yawan wanda suke shigowa suna shigowa da niyyar sai su, kuma waɗanda suke zagaye da su suna ƙara nuna musu ai sai su, su suka fi kowa, su suka fi kaza, ba wanda ya fi ƙasar nan. Kuma kamar yadda na ce, idan ana son a yi irin wannan, ai abu na farko da za a yi a ce kowa ya sauka daga kujerarsa ta yanzu ta takara, sai a fito da ƙa'idar da wani miƙiyasi za a auna a samu wanda zai iya. Shi kenan sai a sanya wannan miƙiyasin ga waɗanda suka sauka, wanda tun ya dace duk sai a runguma a bi shi. Amma kowa ya ake cewa ya tsaya ba kansa ya ce sai shi.